Wanda ba raba mu samu daman yin shi ba. Ko ba ne? To babu mai laifi, babu mai zalunci irin wanda zai garkame masallacin Ubangiji ya ce kar a yi sallah. Allah ta'ala ya kare mu. Abu na biyu sai ya ce wasa afi kharabiha. Wani bai ma taƙaita akan hana ambatan Allah a masallacin ba, wasa afi kharabiha, har ma ya ta kai komo wajen ya ga ya rusa masallacin. Rusa masallaci yana ɗaukan ɗayan ma'anoni guda biyu, ko dai kharab wanda yake hissi ko kharab wanda yake ma'anawi. Rusawa ta hanyar a zo da gireda ko a zo da diga a sare a rushe, a rushe wajen a mai da shi flat a shuka fulawa, yana ɗaukan ma'anar rusa masallaci. Yana daga cikin ma'anar rusa masallaci wazifar aikin da Allah ta'ala ya sanya shine daur, shine aikin masallaci na wa'azi da karantar da sunna da karantar da sallah da karatun alƙur'ani. Na daga cikin rusa masallaci a daina yin waɗannan abubuwa, musamman irin rayuwar da aka wuto da masallatai an waye gari ya zama mafaka na wato jakuna har ma da karnuka. A garin nan an waye gari akwai masallatan da karnuka na kwana. Wannan yana daga cikin albarkan da a sunna a ƙasar nan. Da ina za ka je ka ga masallaci tankame mai irin wannan? Ina za ka je ka ga masallaci an lailaye shi da tiles irin wannan? Ina za ka je ka ga ai komai aka ce na Allah haka za ka gan shi a walakance a tozarci. Da a sunna da ta zo aka fito wa mutane da falalan ginin masallaci. Don Allah kada ki kuskura ki mutu ba ki gina wa Allah masallaci ba. Wato akwai sakaci da rashin wayau ga mutumin da zai gina gidan haya a can, ya gina a can, ya gina a can, ya gina a can, na ya mori duniya, 'ya'yan shi kuma kar su zauna cikin talauci, kar su zauna ba su da wani income, ba su da wani source na income. Ba shi ne da ake mawa ba. Ka ga mutum yana da gida biyu, yana da gida uku, yana da huɗu, yana da 10, amma a ce ya kasa ya gina masallaci. Wannan akwai aibi a ciki. To ma ba gidan haya ba ne, ƙaddara gidan zaman ka ne, mata huɗu kowa gidanta daban, ‘ya'ya ma kowa da gidan shi. Kun gane ko? To duk ka gama rayuwa a ce duk ka tattara wannan ka mutu, an zo an raba shi a gado, a ƙare da tsiyama a kotu. Saboda haka ku yi ƙoƙari duk wanda Allah ta'ala ba iko, manzo Allah yana cewa wanda duk ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a gidan aljanna. Kuna son? Kowa na son gidajen? Kowa na son gidan aljanna? To ku yi ƙoƙari. In kin ga mijinki yana ɗan jefawa yana cafkewa, ki kwaɗaitar da shi akan ginin masallaci. Idan kin ga wannan ɗan da waccan nan yarinya da wancan yaron, ina fata mun gane, yana ɗan jefawa yana cafkewa, shine ne ya zo ya ce miki mama ki min addu'a na sai fili a kwari can. Ya zo wata rana in ya zo ya ce na sai fili a kan tudu, ya zo ya ce na sai mota iri kaza. Zaunar da shi, kai ka shirya ma zaman duniya ne ko? Mai ka aje dan gobe? Ya yi lazina mana taqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat ligad. Fadaka na daga cikin wato rusa masallaci zuwa da abubuwan da yake ba shine aikin masallaci ba, kawai bid'o'i. Ina ba da mun gane, kawai bid'o'i, yin shirkiyat, barin masallaci babu ibada na daga cikin rusa masallaci. A bar masallaci ya lalace, babu shara, babu fenti, ba sanin ya kamata. Ina ba gane, na daga cikin rusa masallaci wanda yake ma'anawi, barin masallaci da datti. Ki zo da yaro ya ci biskit, ya ci kaza, ki watsi da shi, ki ta ki kakkaɓa zanin ki, ki gaba ko a jikinki. Dukkan waɗannan laifuffuka ne. Annabi ya umarni da a gina masallaci, a kyautata ginin shi, ya ce a gyara shi, a tsaftace shi, kuma a ƙamsasa shi. Idan kun lura da samfurin aya, Wane ne ya fi zalunci sama da wanda ya hana ambatan Allah a masallaci, ya kai ya komo wajen rusa masallaci? To wa ya fi kowa adalci kuma? Wanda ya fi kowa adalci shine wanda ya raya masallaci. Ina fatan gane. Ya ambaci sunan Allah a masallaci. Na daga cikin raya masallaci a matakin farko gina shi. Na daga cikin raya masallaci mataki na biyu yin ayyukan alheri irin su karantarwa, irin su sallah, irin su karatun alkur'ani, irin su shirya wa'azozi a cikin masallaci. Na daga cikin raya masallaci yin masa fenti, kawo fitilu, kawo iska da duk waɗannan, amma ba tare da an yi abin da zai wuce kima ya wuce waje ba, maimakon a zo ana sallah kuma ya zo ana gasa da ginin masallaci. Na fata mun gani. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Allah ta'ala ce ula'ik, waɗancan kun gane su, wanda suka hana ka ambatan Allah a masallaci, waɗancan da suke sa'ayi wajen rusa masallaci, ma kana lahum an yadkhuluha. Lokaci na zuwa wanda ba zai taɓa yiwa su shigo inda masallacin yake ba illa kha'ifina, face suna cikin tsoro, suna cikin tashin hankali. Shine ukubar da Allah ta'ala zai musu, tunda sun sanya muku razani, sun sanya muku firgici a farkon labari, to za Allah ta'ala zai sanya musu razani, zai sanya musu firgici a ƙarshen lamari. Wannan shine abin da ya faru a fatahu Makka. Manzon Allah da da aka kore shi a garin Makka, aka raba shi da ɗakin Ka'aba, sai gashi wata rana ya zo wa ala ra'sihi migfar, ko ya sanya kwalkwali a kan shi, ya shigo yana ba da sanarwa, wanda ya shiga gidan shi ya kulle ƙofa ba ruwanmu da shi, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan babu ruwanmu da shi, wanda ya je ɗakin Ka'aba ba ruwanmu da shi. Ko ba gwani? Aka sanya musu tsoro, aka sanya musu razani, aka sanya musu tashin hankali. Allah ta'ala ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. To hakan nan ma ko da ba waɗancan bai, dan ka ɗauki cikin ma'anonin da muka ba da, rusa masallaci ta hana ambatan Allah, ta sanya a kulle shi, da irin waɗannan, to ko da Allah ta'ala ya kai mu lokaci da ya zame ma mutum tilas sai ya zo masallacin, za ga ya zo masallacin ne cikin tsoro. Mene dalili? Wanda ka tozarta da akan sallah, wanda ka walakanta da akan sallah, wanda ka ce mutunci da akan sallah, don kana jin kana da wani mukami yanzu babu, shiga cikin su ya zame maka tashin hankali. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Allah ta'ala ya ce lahum fid dunya khizyun, suna da walakanci da tabewa a nan duniyar. Duk wanda ya tozarta addini wallahi sai Allah ya walakanta shi, ko ba daɗe ko mu jima. Wannan sunnan Allah ne a bayan ƙasa. Walahum fil akhirati azabun azim. Bayan da an gama a duniyar, kuma a lahira Allah ta'ala ce suna da azaba mai girman gaske. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ya ce
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma, mafuda rana da mafaɗanta aidan na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, saboda ka dai inda kuka fuskanta za ku yi sallah, fa thamma wajhullah, to nan fuskan Allah yake, nan za ku sami yardan Allah. Inna Allah wasi'un, Allah ta'ala mai yaulan falala ne, mai yalwa ne, ko ina ya kewaye da sani da ilimi. Sannan alimin, Allah ta'ala masani ne ga duk wanda ya fuskance shi ya ibada. Idan za ku tuna, ai asalin maganar mun ɗauko da manan saka min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw misliha. Muna magana ne akan juyar ko canza alƙibla da Allah ta'ala ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi ke Makka yana fuskantar Ka'aba yi sallah. Lokacin da Annabi ya hijira ya koma Madina, sai ya koma Allah ta'ala ya ce fuskanci Qudus yi sallah. Haka ne ko? Bayan an yi watanni ana kallon Qudus, Allah ta'ala ya ce a sake komawa alƙiblan nan. Wannan ya haifar da tashin tashina. Yahuda suka cewa wannan mutumin kun ga ya raina mana hankali, ya yau zai ce magana kaza gobe ya canza.
Jibi ya ce kaza, gata ya canza. Allah ta'ala ce walillahi al-mashriqu, ai shi inda ranan yake bullowa, wal maghrib da inda yake fadawa, dan na Allah ne. Saboda haka Allah ta'ala yana da cikakken dama, yana da cikakken ikon ya ce a kalli nan ko a kalli nan. Kuma malamai suka ce Allah ta'ala ya ware al-mashriq wal maghrib da ambato, tare da cewa dukkanin jihad ɗin ai na Allah ne, amma sai Allah ta'ala ya ware waɗannan wuraren guda biyu da ambato saboda ɗorin falala da kuma ayoyin da ke ciki sama da sauran jiha. Aya na farko shine ayan yadda rana ke bullowa. Aya ta biyu ina shine ayan inda rana ke fada. Ina ba da mun gani. Saboda haka fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, kuna gabas ko kuna yamma, to fa thamma wajhullah, to nan ne dai za ku fuskanci Allah. Wajhu a nan wannan aya wasu malamai suka ce an wannan aya yana isbatul wajhi lillah, yana tabbatar da cewa Allah ta'ala yana da fuska wani iri irin nashi wanda shi ya sani. Ko kuma sai wajhullah bi ma'ana nan ne za ku sami yardan Allah. Amma dai abin da ahli sunna jama'a suka tafi kai shine ana isbatul wajhi lillahi tabaraka wa ta'ala, wajhun yaliqu bihi, irin fuska wanda ya dace da shi. Wannan yasa ai annabi yana ce mana almusalli yunaji rabbahu, ko mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Ai abin da ake so idan kana sallah kana so ne kamar ga kanan kana fuskantar Allah, Allah yana fuskantar ka. Kun gane ko? To kaga wanda ke wannan ibadar yana da buƙatar ya samu cikakken natsuwa. In dai har ya zama da gashi gaba yana gaban Allah ne, to ya kamata a ga ya yi watsi da duniya kamar yadda Malam Abdurrahman al-Akhdari yake gaya mana. Idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Idan ka zo za ka yi sallah to duniya da abin da ke cikinta duka sanya su a gefe. Wane ne a gabanka? Allah. Wanda ke kallon Allah a gaban shi zai ga wane kuma? Zai ga wane? Ba sai ga kowa ba sai Allah nan. Wannan yasa babu lokacin da aka fi son mutum ya natsu, ya samu inaba, ya samu kwanciyar hankali irin ya zan lokacin da yake sallah. Ana ba da tarihi wani bawan Allah cikin magabata da ya samu matsalar ciwon kafa, wato kansa sai ya ci kafar. Kuna ji? Sai aka kai gabar da tabbas wato kafar nan sai an yanke ta, kafar nan sai an yanke ta. To aka fara tunanin to ya za a yi, gashi lokacin babu ci gaba irin na yanzu ba ce bare a ce za a yi zoloken ne kuke ce shi ne da sauransu. So, to yaya za a yi? Sai aka fara ta ya ce to ina ganin hanyar da za a bi mafi sauƙi a yanke kafan nan ban damu ba, ban ma san an yanke ba, to ku bari idan ne sujada. Idan ne sujada dama kafar ba ta lankasuwa, in na miƙo ta haka kawai sai ku sa adda ku zare, ban ma san ku sare, ban ma san kun sare. Wallahi haka aka yi. Me yasa? Bai ji zafin saran ba, bai ga jinin saran ba, menene a gaban shi? Allah ne a gaban shi. Kun ga imani? To wannan yasa za mu taru mai sallah, mu 7, mu 10, mu 20, mu 100, mu 1000, mu miliyan, amma ladanmu na bambanta, ladanmu ba ɗaya ba ne. Mene dalili? Akwai wanda tun daga kabbaran harman Allahu Akbar tana ƙullawa ne, tana kwancewa, tana saƙawa, tana ƙirgawa, ko ba ga ne ba, har liman ya ce assalamu alaikum. Yanda kake gane haka sai ran da Allah ta'ala ya ƙaddara wa liman rafkanuwa, sai liman ya rafkanuwa, ma Musa bai shi a rafkani. Dama kuma idan an rafkanuwa ma mun uri uku sukan zama. Iri na farko akwai wanda suna kallon liman yana daidai, su ma rafkanannu ne, ko ba ne? Kashi na biyu akwai wanda suna tabbacin liman fa ya yi rafkanuwa. Kashi na uku sai shiga confuse, a'a anya ko ba zama kamata a yi ba, a'a to bari da mu sa ido mu gani. Shi yasa sai ka ji mutum yana ƙoƙarin subha, sai dan fada a hankali yana nokewa saboda bai da tabbas akan abin da yake akai, ko ba haka ba ne?
Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Abin lura dai a nan, wato sallah yana da matuƙar mahimmanci. Wannan yasa gina wajen sallah ma yake da mahimmanci. Duk lokacin da kika ji za a gina masallaci, duk lokacin da Allah ya taimake ki anguwanku akwai masallaci, duk lokacin da Allah ya taimake ki a ƙofar gidanku akwai masallaci, to ku ci riba, ku yi amfani da dama. In an shigo da butan masallaci gida, samari kun san gwagware, duk inda aka ce masallaci da gwagware a kusa da wurin, to kayan masallaci bai cika lastin ba, sai su ɗauki buta su shiga da shi cikin gida, su ɗauki ko ba ga ba. To in an kai kushe ku aiko da shi. Ina ba da mun gani. In ana wahalar ruwa a masallaci sai ki ranka aikowa da shi. Ina ba da mun gani. Masallaci ba abin nan ba a sharewa, sai ki ranka zuwa da duku-duku ko da tsakar rana babu kowa a aika wuri a zo a share masallaci. Kin ci riban zama kusa da masallaci. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Malamai sun kafa hujja da wannan aya wato akan na ɗaya wanda ke sallar nafila akan dabbarsa. Ya halasta mutum ya sallar nafila akan jaki, ya halasta mutum ya sallar nafila akan doki. Duk inda dokin nan ya fuskanta fa thamma wajhullah. Ina fata mun gane. Almuhimmu kawai ya tsaya kan doki, ya fuskantar da doki alƙibla, ya ce Allahu akbar. Duk inda dokin nan yayi ba laifi, ya ci gaba da sallan shi haka. Sannan har yanzu hukuncin yana nan ga wanda bai san alƙibla ba, sai ya ijtihadi sai ya sallar shi. Ko da ya gama sallah sai aka ce yamma fa ka kalla, aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ta'ala ya ce inna Allah wasi'un, lallai Allah ta'ala mai yalwan falala ne, sannan alimun, Allah ta'ala masani ne ga wanda ya cancanci falalarsa. Allah ta'ala ka ban falalarka. Sai Allah ta'ala ya ce
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Har yanzu Allah ta'ala bai gushe ba yana mai da magana akan ahlul kitabi nasara wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce wai Allah ya riƙi ɗa. Subhana, sarki ya tabbatar wa Ubangiji. Kaza duk lokacin da aka ambaci an jingina wa Allah ɗa sai ya ce subhanahu. Ya fi ƙarfin ya riƙi ɗa. To akan me zai riƙi ɗa? Ai akwai dalilin da yasa kuke son haihuwa ko? Na daga cikin dalilin akwai taimako. Taimakon nan kuma ko da ka gan shi a ce ɗanka ne ka ji daɗi, ko ba ne? To Allah baya buƙatan wannan. Sannan bugu da ƙari ga yanda 'ya'yan suke zama, ko ba haka ba ne ba? Abin da baka yi niyya ba a lallabo ta hannun ɗanka a sa ka kai, ko ba haka ba ne ba? Abin da ake so ka yi ɗanka in ya ga dama ya hana ka. Duk ana samun irin waɗannan matsaloli. So da ka taƙaice buƙatuwa ne ke sa a so ɗa. To shi Allah ta'ala bai buƙatan komi a wajen kowa, kowa ke neman komi a wajensa. Shi Allah ta'ala wato yana tsaye ne da zatinsa shi kaɗai, ya dogara da kanshi, ba mai bayan buƙatan komi a wajen kowa, amma kowa kuma na buƙatan komi a wajensa. Shi yasa nan Yahuda suka ce Allah ta'ala yana da ɗa. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbatar wa Ubangiji. Bal ba da ɗa, sai dai lahu ma fi samawati wal ardi, abin da ke sama da ƙasa din nashi ne. Lahu, shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma bayinsa ne, shi ke son abin, shi ke aiwatar da abin da ya ga dama a cikinsu. Ina fata mun gane. Kullun duk abin da ke cikin sama da ƙasan nan lahu qanituna, ƙanƙan da ke zo ke zuwa ga Ubangiji jalla jalaluhu. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai Allah ta'ala ya ce
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Bugu da ƙari, badi'us samawati wal ard, Allah ta'ala shine makagen halittan sama da ƙasa. Badi' shine ya ƙirƙiri halittan sama da ƙasa. Wa idza qada amran, kuma idan Allah ta'ala ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, aban da kawai yake cewa aban kun, kai yakan cewa aban zamo ne, fa yakunu, sai kaga abin yana ta zamowa. Wane ne mai kun fa yakun in ba Allah ba? Duk duniya ba mai wannan sifa sai Allah jalla jalaluhu. Ba wani matsayi da mutum zai kai a rayuwa ya zan yana da wannan sifar sai abin da yake so zai faru. Babu wannan mahalukin a duniya. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Sai Allah ta'ala ya ce
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wato ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato yana magana akan zagin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah attakhadha waladan. Wato fil hadisi sahih al-qudsi, ya zo a cikin hadisi ingantacce, hadisul qudsi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce kazzabani Ibnu Adam, dan Adam ya karyata ni, walam yakul lahu dhalik, kuma bai kamata ya karyata ni ba. Wa shatamani, dan Adam ya zage ni, walam yakul lahu dhalik, kuma bai kamata ya zage ni ba. Fa amma takdhibuhu iyaya, amma ƙaryata ni da ɗan Adam yayi in ji Allah, fa qawluhu innahu lan yu'iduni kama bada'ani, shine ɗan Adam ya ce wai Allah ba zai mai da ni duniya ya mai da ni rayuwa kamar yadda ya ƙagi halitta na ba. Kun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ta'ala ya ce wa laysa awwal khalqi bi ahwani alayya min ibadatihi. Annabi ya ce halittan farko bai zan ya fi sauƙi gare ni akan maidawa ba. Wato wanda ya ƙirƙira abu a farko, ina ba da mun gane, maida abin ya maida shi bai zan zai fi sauƙi ba, wanda da ba abin fa ya samar da shi, to dan ya gyara shi kuma sai a ce zai ba shi wuya. Ya ce wa amma shatmuhu iyaya, amma zagina da ɗan Adam yayi, fa qawluhu shine faɗinsa ittakhadha Allahu waladan, ɗan Adam ya ce Allah ya riƙi da. Allah ta'ala ya ce wa anal ahad, ne ne ƙwara ɗaya tilo, as-samad, wanda ake nufi da dukkan buƙata, ko lam alid wa lam ulad, ban haifu ba, ba a haife ni ba, wa lam yakul li kufuwan ahad, babu wani ƙwara ɗaya da ya zan tilo a gare ni. Na fata mun gani. Saboda haka zagin Allah ne a ce Allah ta'ala yana da ɗa. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda ba sa da ilimin nan cikin Yahudu suka koma suna cewa wai laula yukallimuna Allah, wai me yasa mu Allah ba zai magana da mu ba, aw ta'atina aya, ko kuma wata aya ta zo mana. Wato wannan aya ana magana akan mushrikan Laraba ko suna ƙoƙarin ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a ce kullum sai ka zo ka ce mana Allah ya magana da kai, ka gana da Allah, Allah ya ce kaza, to mu ya gaya mana mana, mu a turo mala'ikan ya magana da mu mana. Auta atina aya, ko kuma wata aya ta zo daga sama wanda za ta rinka tabbatar mana cewa eh gaskiya ne Allah ne ya turo ka. Wai duk ayoyin da manzon Allah ya zo da shi bai ishe su ba. Ina fata mun gane. Banda dalilai gamsassu sun tabbata wanda ko ba ka da hankali ko ba ka da karatu ya kamata ko ya zama wajibi ka sallama cewa manzon Allah daga Allah ne. Kun gane ko? Allah ta'ala ce kazalik, yanda mutanen kaɗan nan suka yi maka, Suka ce wai sai Allah ya yi magana da su, ko sai sun yi magana da Allah, ko sai an zo musu da wani aya. Qala alladhina min qablihim, haka nan waɗanda suka gabace su suka gaya wa annabawansu. Ko ba haka ba ne? Misla qawlihim, irin dai maganansu. Yahudi sai suka ce arina Allah jahara, ko nuna mana Allah ƙararramu ma magan shi. Su ma nan sun ce law amina laula yakallimuna Allah aw ta'tina aya. Tashabahat qulubuhum, Allah ta'ala ce zukatansu yayi kama da juna. Da yake dama al-kufr millatin wahida, kafirci tafarki ce kwara ɗaya. Allah ce kad bayyana al-ayat, hakika mun kawo ko mun bayyana ayoyi filla filla wanda suke nuni akan gaskiyan annabcinka, amma ba kowa ke lura da ayoyin ya bi ba ya gamsu. Liqaumin yuqinuna, sai ga mutane masu yaƙini, masu sakankancewa da yarda da Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Sai Allah ta'ala ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah ta'ala ya koma lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arsalnaka bil ya Muhammad, mun aiko ka da gaskiya. Menene gaskiyan da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi? Shine musulunci ko kuma shine alqur'ani. Kuma da muka aiko ka, mun aiko ka ka zan bashiran, mai bishara da aljanna ga wanda ya bi ka, sannan nadhiran, ka zan mai gargaɗi da wuta ga duk wanda ya saba maka. Kuma kai dai kai aikinka, wala tus'alu, ba za a yi maka tambaya an ashabil jahimi game da 'yan wuta me ya kai su wuta ko irin aikin da suke ba. Ina fata mun gane. Eh, kai dai kai aikinka. Wannan kuma shine duk wani aikin mai wa'azi, kai dai ka faɗa gaskiyan da Allah ta'ala ya aiko ka. Wa qulil haqqu min rabbikum ko faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ina fata mun gane. Wannan yana nuni Allah ta'ala ba zai tambaye ka aikin wani ba, kai dai ka ji da kanka, kamar yadda wato nasoshi na alkur'ani da nasoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke karantar da mu. Allah ta'ala tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Saboda haka hatta da ba za a tambaye shi aikin baban shi ba, ba za a tambaye shi aikin maman shi ba, ba za a tambayi mama aikin diyarta ba, ba za a tambaye baba aikin ɗan shi ba. Wazifar da aka sanya mu kowa idan ya yi shi kenan. Uba an sanya mishi haƙƙi ya yi tarbiyyan ɗa, uwa an sa mata haƙƙi ta yi tarbiyyan ɗa. In dai suka yi tarbiyyan shi, ɗan nan ya bijiri ko ƴan nan ta bijiri, har ga Allah su iyaye sun fita. Ina fata mun gane. Saboda haka haƙƙi ne abin da za a tambaye ki ran tashin ya ba aikin sa, me yasa kika yi sakaci biki tarbiyyan ɗanki ba, me yasa kika yi sakaci biki tarbiyyan ƴanki ba? Wannan fa kam akwai tambaya kuma za a amsa. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Hakanan Allah ta'ala bai gushe ba yana ƙara ƙarfafa manzan Allah akan ya ci gaba da aikin da Allah ta'ala ya ɗaura masa. Amma dai ka sani walan tarda ankal yahudu walan nasara. Yahudawa da nasara Allah ta'ala ce ba za su taɓa yarda da kai ba. Wannan ka'ida ce mustamirra. Yahudu da nasara in dai kana son ka daɗaɗa musu ne, to wallahi ba za su taɓa yarda da kai ba. In ka ga sun yarda da kai, kana bin nasu ne, kuma kana gama biyan musu buƙata haka za su wance kalar da kai. Wannan shine sunnansu. Duk yahudancin da ake yi a ƙasar nan ana gamawa duk 'yan farautar nasu wallahi za ka neme su ka rasa. Ai wannan halin da muke ciki shi karan kanshi yahudanci ne. Corona nan ba yahudanci ba ne? Ko ba ga ne?
Yahudancin sai da.